Jiragen yaƙin ƙasar Amerika ne wanda ba a san iya adadinsu ba a sararin samaniyar Chabahar wanda suke kai mugayen hare-hare a yanzu cikin daren nan. Duk da air defense ɗin ƙasar Amerika suna ta ƙoƙarin kare wasu da kuma ƙoƙarin haran wasu, a yanzu haka dai jiragen yaƙin ƙasar Amerika sun samu, wato sun kai hari kan wutar Chabahar. A yanzu haka ba su da wuta, da kuma wannan ƙatuwar husumiyar wata take kula da shige da fice na jirage na bakin ruwan Hormuz, a yanzu haka sun lalata ta. A daidai lokacin da suka yi rubdugu, wanda ana tunanin jiragen yaƙi sama da 100 ne a wannan sansanin da Jamhuriyar Musulunci ta yi yunƙurin gamawa da shi, wanda shine zai ba su damar yadda za a samu jirage su wuce a bakin ruwan Hormuz. Nan take muka hango Janar Razai ya fito ya yi wani kyakkyawan rubutu a shafinsa, inda ya ce dole ne mu hukunta a ƙasar Amerika da kuma ƙawayenta da suka bata dama wajen kai mana hare-haren nan da kuma hari, wato da mummunan hare-hare mai matuƙar, wato mai matuƙar hukunci, wato za mu hukunta su da daidai irin hukuncin da ya kamata mu yi musu mai tsauri a daidai lokacin da suke ci gaba da kai mana hare-hare. Inda Janar Lazali ya fito ya rubuta wannan ƙaramin rubutun nashi, wanda kuma an tabbatar da cewa wannan janar ne wanda bai saba fitowa yana magana ba, sai dai rubutu. Amma dalilin wannan rubutun nashi, ana tunanin abubuwan da za su biyo baya fa, to sai fa abin da hali yayi da kuma abin da ido ya gani. Ƙasar America dai da jiragen ta sama da 100 ne da kuma missile missile da suke ta ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare da kuma lalata wannan gari da ƙoƙarin su ga sun yunƙurin buɗe wannan hanyar. Amma dai da air defense da kuma sojojin Jamhuriyar Musulunci suna ta ƙoƙarin kariyar da kariya da kuma mai da martani da kuma hare-haren wa'annan jiragen a cikin daren nan. Amma har yanzu babu wata tasha ƙwaya ɗaya wadda ta tabbatar da cewa Iran ta fara mai da martani, amma kuma muna tunanin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan ita ma za ta fara kai mai da martanin da hankali zai koma kansu ya bar kanta gabaki ɗaya. Saboda haka a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, ana nan ana
A cewar sojojin Amerikan a cikin daren nan, duk da suna kai har-har ba su daina ba, a cewar su sun kai gurare 80 80 wanda yake cikin Jamhuriyar Musulunci. Sun kai fort na wutar lantarki, sannan kai sun kai asibiti, sun kai asibitittuka, sannan kuma sun kai gurare daban-daban, wato na kudancin Lebanon, wanda a yanzu haka wuta tana nan tana ta ƙoƙarin tashi. Gurare 80 suka fito suka tabbatar. Jamhuriyar Musulunci yanzu nan ta fitar da sanarwar cewa za ta fara kai mugayen hare-hare, amma fa hare-haren zai shafi dukkan dukiyoyin ƙasar America wanda yake Middle East gabaki ɗaya. Ba wai maganar base ɗin ƙasar America ake ba, kuma ba wai maganar iya
matatar manta ko kuma a'a, kadarori, dukkan wata kadara wanda yake na ƙasar America ne ko kuma ƙasar mamaya, Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin lalata shi a cikin daren nan, wanda a yanzu haka ta ba da izinin cewa sojinta su fara aiki. Ta musu alƙawarin cewa sun kai mata hare-hare, kuma hare-hare mai mugun, wato mai mugun tasiri. Sai dai a ci gaba da addu'a, jama'a. Amma a yanzu haka, a cewar Jamhuriyar Musulunci, ta ɗau alwashin cewa ba maganar sansanonin sojojin ƙasar America ake wanda yake Middle East gabaki ɗaya ba, a'a, kadarorin ƙasar America gabaki ɗaya na Middle East gabaki ɗaya sai ta lalata su, sannan kuma sai ta lalata dukkan wani tasiri na ƙasar America wanda yake Middle East. Duk da ana nan ana fafatawa, kuma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan suna nan suna gwabzawa da lalata manya-manyan jiragen ƙasar ruwan America da kuma na ƙawayenta gabaki ɗaya, da kuma yunkurin kai manya-manyan hare-hare. Duk da jirage sama da 200 ƙasar America take amfani da shi a yanzu a cikin daren nan, duk da haka bai hana tasirin Jamhuriyar Musulunci na kakkaɓar da jiragen nan ba, da kuma maida da kuma gyara wasu wutatanta da aka lalata, da kuma mayar da mutane su ci gaba da harkokinsu a wasu yankuna a kudancin Iran kenan. Amma a yanzu haka maganar da furucin da Jamhuriyar Musulunci kaɗai ta fitar ya sa ga baki ɗaya duniya ta yi tsif, hankali ya tashi, tunda an tabbatar da cewa ita Iran idan ta ce za ta yi, za ta yi ne. Ta ɗau alƙawarin cewa sai ta shafa kadarorinsu da ke Middle East gabaki ɗaya, sai ta shafa tasirinsu, sai ta lalata duk wani abin da suke ji da shi a ko ina yake a yankin Middle East. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Sun taɓo ta, kuma ita ma za ta taɓa. Sun mata mugun hari, mun tabbatar da cewa za ta musu mugun, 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 mugun hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su. Shedan ɗinsu, ko kuma in ce Ba'al ɗinsu, ya gaya musu ba daidai ba, ya sanar da su cewa za su yi nasara, amma kuma nasara tana ga mumunai bi iznillahi. A ci gaba.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar America ta fara cika alkawarinta yadda ta ce za ta kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan.
A yanzu bayanan da yake zuwa mana, ƙasar Amerika tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a kudancin Iran, wato a Bandar Abbas da kuma wasu gurare daban-daban. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, akwai hare-haren da ƙasar Amerika ta kai har ta kai ta kawo wutar wasu yankuna an ɗauke ta a Bandar Abbas da wasu yankuna daban kenan. Amma har yanzu dai mu ji ta bakin Jamhuriyar Musulunci na yadda za ta fara mai da martani ba. Amma dai a yanzu haka ƙasar Amerika suna nan sun yi rubdugu da sojojinta da suke Middle East gabaki ɗaya, da kuma ita kanta jiragen yaƙinta na NATO wanda suka tumfari wannan yanki na ƙoƙarin yadda za su yi su ga sun buɗe bakin ruwan Hormuz. Amma dai har yanzu a labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci ba mu ji ta yadda ta fara kai hare-hare ba, amma mun san za ta kai, wato sun fara nasu ne kafin kuma ita kuma ta fara kai nata. Ana jin karan fashe-fashe yadda air defense, wato abubuwan kariya, suke kare hare-haren da ƙasar America take kawo a wasu gurare, wasu gurare kuma suna nan suna sauka. Saboda haka yana kira ga al'ummar duniya ga baki ɗaya a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, duk da mun san cewa dama majoritin hare-haren su suke fara kaiwa, idan ita kuma ta mai da martani sai hankali ya koma kanta. Amma dai a yanzu babu wata jarida da ta fito ta tabbatar da cewa ga inda aka yi hari, ga kuma ɓannar da harin yayi. Su ba su bayyana ba, ita ma kuma Jamhuriyar Musulunci bata bayyana ba. Amma dai muna nan muna jira mu gani yadda Jamhuriyar Musulunci za ta kai manya-manyan hare-hare, za ta fara mai da martani a inda ta sha alwashin cewa hari ɗaya sai ta linka irinsa sama da 10. Amma dai a yanzu haka ana tunanin cewa a kai wannan hare-haren fa zai iya sa ƙasar Gabas ta Tsakiya ta barke da yaƙi gaba ɗaya, inda Iran ma bata kai hari ba za ta iya kai hari a wannan gurin, musamman ƙasar mamaya. Saboda haka muna kira ga al'umma a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta daga sharrin wa'annan munafukan ƙasashen da kuma kafiranan da suke so su kai ta ƙasa, wadda ita ce jigo a addinin Musulunci, wadda take cewa wata ta zame mana garkuwa. Saboda haka a ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, su kuma Allah ya kaskantar da su, Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci a Wato jama'a, hare-haren nan ko ina shi ya safa a yankin Middle East, babu ƙasar da za ta tsallake a yanzu yanzu nan a cikin daren nan. A labaran da yake zuwa mana a yanzu, kun san da cewa ƙasar America tana nan tana jibge jirage masu ƙara jirgin yaƙi mai a Tel Aviv, wato a babban birnin Tel Aviv. To a yanzu haka an hango jirage, wani jirgi wanda ya tashi daga Tel Aviv wanda ya tafi kudancin Iran ya kai manya-manyan hare-hare, ko kuma ce ya ƙara wa jirage mai daga Tel Aviv, kuma an hango ɗaya a Dubai kenan, shi ma ya tashi, wato jirage guda biyu wanda ga location nan an riga an nuna, wanda a cikin 'yan kwanakin nan tsakanin jiya da yau ɗin nan an hango ɗaruruwan jirage masu ƙara wa jiragen mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wanda aka zo aka ga ana ta jirge su a Tel Aviv da kuma ƙasar Dubai. Kuma a yanzu haka ana hango tashin su wanda suke kai, suke zuwa suke ƙara wa jiragen da suke farmakan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran hare-hare, wanda wannan yana nuna cewa a hare-haren da ƙasar Iran za ta kai har da ƙasar, wato har da ƙasar, wato har da ƙasar mamaya kenan, za ta kai hari a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Dubai, kai ko ina za ta kai hari. Amma a inda muke kyautata zaton cewa za a fi kai manya-manyan hare-hare shine ƙasar mamaya, saboda gadangadan ta shigo a yanzu haka, jiragen ƙara mai suna nan suna tashi daga ƙasar ta suna kaiwa, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa sai ta shafe ƙasar America daga Middle East gabaki ɗaya, ba ma ƙasar America kaɗai ba, duk wani cibiyoyin kasuwancinta sai ta shafe shi. To a yanzu kuma ga ƙasar mamaya ta shigo, kuma ga ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa suna ta bayyana kansu, wanda jirage suna ta tashi suna ta kaiwa. Wato haɗin gwiwa aka yi, babban haɗin gwiwa aka yi da NATO da kuma ƙasashen da suke cewa babu ruwansu, suna barar da kansu, wanda wato an riga an haddasu a ciki, da kuma waɗanda ma ana ganin cewa a ɓoye ne, wanda suna nan suna rubdugu, wanda Jamhuriyar Musulunci, wato shugaban Khatamul Anbiya ya fito ya yi rantsuwa da shahidansa, kuma ya yi rantsuwa da Allah cewa za su ɗau mummunan mataki kuma za su ɗau mugayen hare-hare. Jama'a, har yanzu ba a banda Sayyid ba, ba a binne shi ba. Har yanzu gawar shi tana hanyar Iraki. Har yanzu dubun dubatan jama'a ne suke jiran gawakinsa fa. Ana binne shi kuma sai ni sai yaƙin duniya na uku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An taba almusulma, kuma almusulma za ta yi da gargazan yadda take so. Kuma wannan karam har da ƙasar mamaya ita ma ina ga a cikin daren nan za a fara kai mata hare-hare. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
A daidai lokacin da suka tabbatar da cewa sun yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙawanya, suna ta kai mata hare-hare ta ko ta ina, to a yanzu haka ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a Gaza wajen dai yadda za ta su ƙara ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali, wato Iran. Suna kai manya-manyan hare-hare a Gaza a unguyoyin 'yan gudun hijira, suna sauke musu bamamai, kuma sannan suna kai manya-manyan hare-hare a kudancin Lebanon, a ciki har da Beirut a cikin daren nan. Wannan abin ba wai komai bane, suna so su ɗauke wa Iran hankali ne da yi zummar ina za ta ina za ta fara, ta ina za ta fara. Saboda da farko dai a yanzu haka mun tabbatar da cewa ƙasar mamaya ba za ta tsira ba, za a kai mata mugayen hare-hare, saboda jirage sun tashi daga ƙasar mamaya sun kai hare-hare. Sannan kuma a rubdugun da suka yi, Jamhuriyar Musulunci za ta tsaya kare
Kare kanta ne ko kuma za ta tsaya mai da murtani ne? Sannan kuma a mai da murtanin da za ta yi, za ta tsaya za ta kai hare-hare a ƙasar mamaya ne, ko kuma za ta kai hare-hare a ƙasashen da aka haɗa baki wajen mai da hare-hare a wajen kai mata hare-hare ne? To dai a yanzu haka sun haɗa wannan setup ɗin bayan mugayen hare-haren da suke kai mata, kuma suna nan suna ta tada anguyoyi, wato suna ta sauke bama-bamai akan yan gudun hijira wayanda suke cikin Gaza wanda babu ruwansu a yanzu haka cikin daren nan. Nan ma dai suna so su ƙara ɗaukewa Jamhuriyar Musulunci hankali a daidai lokacin da suka haɗu da su da munafukan ƙasashen Larabawa kuma suke kai mugayen hare-hare a ƙasar Iran. Amma kuma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci tana daidai da su, kuma sannan idanta a tsakiyar kar yake, ko ina tana hangawa kuma tana kallo, kuma za ta raba aikinta duk inda ta ga dama kuma inda ta so, kamar yadda suka san da haka kuma suka tabbatar da haka. Jama'a, ba su taɓa kai mata hare-hare irin na yau ba, ba su taɓa haɗin gwiwa irin na yau ba. A yanzu haka banda jiragen yaƙi, banda F-35, banda B2 bomber, akwai manya-manyan missile da suke ta tasowa ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah tana ƙoƙarin karewa kuma tana ƙoƙarin mai da martani. Ita kuma wannan azzalumar ƙasar, maimakon ta yi ta kanta ko kuma ta ƙara kai hari, sai kuma ta ƙara kai hari akan waɗanda babu ruwansu. Ubangiji Allah tarwatsa mana munafukai da kuma azzalumai da kuma wa'annan Yahudawa.